Ne lallai babban zance, magana ta gaskiya baya ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
To, barkanmu ainihin da Malam Idris, bari mu taɓo matsalan menene sunan na Laraba wannan?
Ok, Sidra.
Sidra.
Eh.
Sidra, mutane suna yawan complain cewa kamar har yanzu ba su zama stable ba.
Eh, gaskiya Sidra, gaskiya a dai project na mining ban ga project da ake yawan kai masa attack ba irin su.
Oh, attack ashe ake kai musu.
Attack ake kai masu ai.
Au.
Ai Hari ake kai masu.
Hari ake kai musu kenan. Haba. Abun nasu yayi abun nan da yawa gaskiya. Yau kaga gobe kaza.
Wallahi. Wallahi hari ake kai masu. Ana kai masa hari ne ko ta ko ina. Wani lokacin in harin yayi yawa sai an sauke server ɗin. In aka sauke server shine za ka ga na kowa bai shiga.
Wato ga duka alamu an ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake ana ganin kamar Sidra zai taka rawar gani fa a duniya.
Zai taka rawa sosai insha Allah.
Tunda shi ma ai kaman Pi ne ake magana yawa ba kuɗi ne shi ma.
Eh, kaman Pi ne, ƙwarai. Shi kuɗi ne.
Kuma ana ganin za ka yi amfani da shi gurin harkokinka na duniya, musamman ma ɓangaren masu bin addinin Musulunci, kamar za su fi kowa amfana ma da shi.
Shine ma project na farko dai a kasuwan crypto wanda aka ƙirƙire shi akan tsarin Musulunci.
Misali.
So in dai Allah ya sa wannan project ɗin ya yi nasara, to kamar Musulunci ne ya nasara insha Allah.
Domin gaskiya
Saboda shine dai cryptocurrency na farko da yake tafiya akan tsarin Musulunci, za a ringa fitar mai da zakka da shauran duk dai abubuwa dai da Musulunci ya zo da shi.
Matuƙar kana yi.
Matuƙar kana wannan
Ko ka fitar ko baka fitar, su automatically za su fitar maka.
Maka da shi.
Ai, sun rage maka aiki.
A nan ne ma nake so in ba mutane shawara, saboda da yawa mutane ba su yi KYC shi ba. Kuma shi KYC shi ba wai irin wanda ake ɗiban wasu mutane ba ne a tura, a'a, kawai in dai kana yi, in yau ka fara mining, in ka so yau za ka yi KYC. So mutane su yi ƙoƙari su yi KYC ɗin.
Da ni ma kamar yadda yake rubuta min, za ka duba face ɗin ma ya canza yanzu.
Eh, ya canza sosai.
Zai na ga yana rubuta validate ne, sai ka danna sannan ga hoton ka ga waye.
Za ka
To amma ni a ƙasa na yakan ce min need, ina buƙatar in ƙarasa KYC ɗina. Saboda an ce sai na tsaya an ɗauki na riƙe hoto, an ɗauke ni kaza kaza.
Eh, sai ka yi hoto.
Ina ganin shi ne kaɗai ya rage. To ba mamaki kila kafin in muka gama wannan shirin za a yi mun.
Ba damuwa insha Allah.
Yau tun da dama masu kallo za ku iya da magana na, saboda yawanci sai ku riƙa turo min da tambayoyi, ni ma ɗalibi ne. Kawai nakan zauna ne da malaman abin ina gabatar da shirin, su ma a gurin su nake ɗan ɗiban abu ne. Shi yasa ne kawo wannan maganar ku gane cewa wani abin wallahi bana iyawa da kaina, ire-iren su suke yi min, domin za ga wani dare ma zagi ya kira ni, ya salin gidan Allah ya zan yi kaza, in ce a'a, in ka lura kan turo maka da lambobin sa ai.
Sosai kuwa.
In ce a'a, ga namban wani ku ku bincike su.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Wato akwai alkhairi a Sidra.
A insha Allah akwai alkhairi sosai.
Masha Allah.
Akwai alkhairi.
Masu kallon mu, kafin mu kai shirin, bari mu dan sake koma baya can maganan Pi Network. Ina so mu karkare da shi domin a wani shiri da muka gabatar da waninka yana shaida mana cewa akwai wani taro da za a yi wanda yake Amurka ta wakilta shi Dr. Nicholas, shi zai wakilce ta da sauran.
Sun dai turo wakilinsa a cikin taron. Ba Nicholas aka shi already dama ai shine co-founder na wannan. Sun turo wakilinsu ne a wurin taron.
Okay, ni na jin ba fahimci bayanin ba ne.
Na fara ma bayanin taron ɗazu. So shine wanda aka yi ranar 20 ga wannan watan. Eh, daga ranar ne ai Pi Network na bayan fagen nan ya fara sauka. Da aka gama taron. Duk bayanan da muka yi a ciki yana daga cikin irin abubuwan da taron ya ɗan haifar da shi.
That's mean da gaske ne gwamnatin Amurka ta turo wakilanta.
Kuma Ta tura wa sun tura wakilai. Sannan kuma babban ma abin da ya wannan babban abin da ya ƙara karya farashin wannan Pi ɗin na bayan fage shine nuna cewa ba za a yi open mainnet ba a wannan shekara. Duk da dai ba su fito, amma dai a bayanan yadda ya fito ana nuna cewa wannan open mainnet ba zai tabbata a wannan lokacin ba.
ya
Saboda kaga mutane na ta hasashen zuwa 28 June ɗin nan, wannan Pi 2 day ɗin za a iya open mainnet.
To da taron aka yi, sai mutane suka fahimci cewa fa ba zai yiwu ba. So kuma abu da akwai dalilai, manya-manyan dalilai da yasa ba za a yi open mainnet ɗin nan ba, saboda wannan ecosystem ɗin har yanzu gina shi ake yi. Shi yasa ma wannan hackathon ɗin da aka tsara za a ringa yin shi duk shekara, aka dawo da shi duk wata. Sannan babban dalili na biyu, ɓangaren KYC. Ba za a yi open mainnet ba har sai kaso 2 cikin 3 na waɗanda suke mining sun tsallake KYC. To kaga ko yanzu ba ma maganan kaso 1 ake yi ba. Wanda suka tsallake KYC gaskiya ba su da yawa. Waɗanda ba su tsallake KYC ba sun fi wanda suka tsallake, sun ninninka su ma. So duk waɗannan na daga cikin abin da ya sa ba za a je open mainnet ba.
Haka ne.
So wannan shi ne.
To akwai batu da kai da ka ce har yanzu ana gina ecosystem ɗin ne. To wannan ya sa bari mu amshi wani saƙon, muka dawo sai mu tattauna kan e-naira ɗin da shi ma ana gina abun nan ɗin. Masu kallon mu, bari mu amshi wannan saƙo.
Masu iya magana kan ce ba a raina mafari, kowa raina mafari ba zai yi tabarma ba. Hamshaƙiyar ƙungiyar makarantar Queen Amina College, aha, kaji da daddiyar makaranta, da daddiyar makaranta da ta samo asali ta kafi digirgir, ta yayi ɗalibai da dama suka samu nagartaccen ilimi. Tabbas faɗi ƙara, hamshakiyar makarantar Queen Amina ta zamo abin alfaharin jihar Kaduna da faɗin Najeriya. Yawwa, ina tsofaffin ɗalibai da suka karatu a makarantar Queen Amina tun daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022. Aha, ku dakata ku saurara, wannan hamshakiyar gayyata ce, gayyata maɗaukakiya a ko ina kuke. Ranar 28 ga watan Oktoba na shekara ta 2023, maza ku amsa gayyata, maza da marmaza ku halarci taro. Ana gayyata ku kasaitaccen taro na tsofaffin ɗalibai. Taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. An tsara, an shirya, taron kuma zai mai da hankali wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da makarantar gaba da ba da tallafi domin ci gaban makarantar Queen Amina, musamman a game da wasu muhimman gyare-gyare da suka kamace ta, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta taka rawar gani ta iyayenta ta taimaka wa makarantar. To yanzu me ya rage? Yanzu sai a ɗora a dasa domin ci gaban hamshakiyar makarantar Queen Amina. Tsofaffin ɗaliban makarantar Queen Amina, rana taku, taro naku, lokaci ne da za ku nuna kishi domin makarantar Queen Amina ta ƙara martaba, ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara bunƙasa. Kar ku manta taron a ranar 28 ga watan Oktoba shekara ta 2023, taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Kana taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. Kuma wannan hamshaƙiyar gayyata ce ga dukkanin tsofaffin ɗalibai daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022, wato 1942 zuwa 2022. A wannan rana za a fito fes, shiga ta alfarma da nuna farin ciki. Za a yi kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, waƙe-waƙe, ke taka ke juya, za a zagaya cikin makaranta a cikin murna. Taro ne na farin ciki, lokaci ne na nuna kishi ga hamshakiyar makarantar Queen Amina College. Dukkanin tsofaffin ɗalibai, rana taku, biki naku, taro naku, a iso lafiya, a koma lafiya.
Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya.
Zancen marayu ne nufina, wurin marayu yau na auna. Ga kwalla a ido da zuciya kuka da raina.
Rayuwa sai da agaji, taimakon wanda ya dace, ba sai kana da alaka da shi ba. Kai dai aikata alkhairi ga kowa, sakayya tana wurin Allah. Ku ribi bata ga aikin Allah, ku ba da kalilin, Rabbana ya ba da kasiran. Ku dakata ku saurara, Almu'azzim Orphanage Care Foundation da ke a Bashin Moro, daidai da Kotuwan Tudun Wada, Kaduna, cibiya ce da ta daɗe tana taimakon marayu da sabunta rayuwar marasa galihu da nuna musu gata. Ayyukan cibiya a bayyane suke a zahiri. A don haka al'ummar musulmi ko ina a faɗin duniya, ga aikin Allah ya taso. A yanzu cibiyar ta Almu'azzim Orphanage Care Foundation tana neman agaji da taimako daga al'umma don gina makaranta da wurin kwanan marayu. Wannan gagarumin aiki ne, sai mun haɗa hannu da ƙarfe. A don haka ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, gwamnatoci da duk masu sha'awar taimakawa akan aikin Allah daga ko ina a fafaɗin Najeriya da ma ko ina a faɗin duniya, kuna iya ba da naku taimakon ta asusun ajiya a banki kamar haka. Sunan asusun ajiya Almu'azzim Orphanage Care Foundation. Lambar asusun ajiya 0034618784, banki Stanbic Bank. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 07037942712. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya albarkaci dukiyarku, Allahumma amin.
Yau gari fal.